Ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Kamar dai ƙarasawa ne na waccan huɗubar da muka ɗebo ta tsaya, kwaɗaitarwa kan koyon ilimi. Sannan ba duk ilimi ba, ilimin mai amfani, don akwai ilmomi. Cutarwansu ma yana fin a ainihin fa'idan da suke badawa. To kan haka muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ɗaukaka lamarin malaman masu aiki da karatunsu. Ya faɗi a littafinsa, ka faɗa musu ya jakadan Allah, hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun? Ko an san ba a faɗi ba, tunda an san ba daidai ne ba. Ana daidai wanda ke da ilimi sun yi daidai da wanda ba su da ilimi mai amfani? Eh, kwata-kwata. Shi kenan sai a wuce kawai. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Shaidawa ta gaskiya, shaidawa ta yaƙini. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama jakada ne na Allah na gaskiya, kuma jakadan amintaccen jakada. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da mabiyansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansa da aikace-aikace da gudanarwa a wannan addini har zuwa ranar sakayya. Allah ka amince musu amincewa mai yawa. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Tun kafin lokaci ya ƙare, mu tsaya mu koyi addini da gaske. Madamal ilmu baqiyan, har dai ilimi yanzu da saura. Tunda da sauran malamai, malamai in suka ƙare babu masu gaje su, gadon su, to kuma ilimin zai tsaya cak. To a tsaya a nemi sanin waɗannan ‘yan waɗanda suka rage ɗinnan kafin su ƙare. Ma damal ilmu baqiyan fil ardi fannasu fi huda. Wa baqa'ul ilmi bi baqa'i hamalatihi. Wanzuwan ilimi, ci gaba da ainihin ilimi, wanzuwan masu ilimi. Idan masu ilimi suka ƙare, ilimin za a rasa inda yayi. Fa idza zahaba hamalatuhu, idan wanda suke ɗauke da ilimi suka ƙare, waqa nasu fi dalali. Wanda ana ba da labarin ana cewa ƙarshen zamani za a ɗauke ilimin gado, sallah ita ce ƙarshe. Za a samu mutum biyu su yi rikici kisai a yawo a gari ana neman wanda za su warware wannan matsalan babu. Sai da ita kwatance. To tun da yake haka ne, a ba babban kaza, yaya su a bata kaza, ita kuma a bata kaza, kawai ai haƙuri. Maganan gadon sai ka nemi wanda zai raba ma gado, yana neman abin ya zama tsiya. Sai dikinta ce. Mun ko haka ne, abun nan ya kusa. Ko ma ya zo. Dai za a ce ya kusa da ɗan saura. Kaman yadda ya zo a hadisi, hadisin Annabi ingantacce, kuma labarin an same shi daga Annabi. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an. Allah bai karɓan ilimi ya zare shi. Kana da hadda ka neme ta ka rasa. Kana da wane ne, sai dai Qur'ani ne aka ce za a ɗauke can ƙarshe. Za a nemi Qur'ani kam a rasa. To amma wannan ilimi ba a kwashe shi haka a waye gare a kwashe shi daga cikin zukatan mutane. Yantazi'uhu min sudurir rijal, da za a kwashe shi a goge shi daga zukatan malamai. Walakin yuzhibul ulama, ana tafiyar da malaman ne. Sai ka waiwaya ka kallo gaban ka, ka kalli baya, daman ka da hagu ka kalla, Ciki da waje ka kalla, sai ka ga mafi yawancin ‘ya'yan malamai ba su gadon malaman yanzu. Malamin addini zai mutu, sai dai a rasa wanda zai yi koyi da shi, wanda zai tsaya yi abin da yake. Ba a samu a ‘ya'yansa ba, babu a ɗalibansa. Babu, illa iyakaci kawai abin da ake kallon malami yanzu, me yake samu in ya mutu in je kai in dinga samu ni ma. Haka zaka ji ana faɗa kan kujerar. Ba ana faɗa akan kujerar za a isar da saƙon da ya dace ba, a'a, sai dai a dinga samun abin da malamin yake samu. Shi kawai ake kallo. Zamanin wani an ce ai kaza, za a kawo kuɗi ai. In an ce a zo a sai kaza, za a saya. In an ce a yi ta tara kuɗi, za a yi ta tara kuɗi. To shi daga nan kowa da ɗalibi da ‘ya'yansa ce mu ma Allah ya kai mu, ni na san yadda zan yi da kuɗin a lokacin. Mana shi bai san yadda za a yi da kuɗin ba. Ga ce ya zan yi da kuɗi, kamar a ce maka kawo kuɗin a saya maka abin da za a saya. Ta kai za a je a yi aiki, ce to kai ya za a yi ku fara aikin haka, a sayo ƙasa a zuba a kan titi, ku kawo kuɗin he mu haɗa da namu a saya. Masallaci shi bai iya sayan ƙasa ba. Ɗan anguwa da za su sayi ƙasa. Saboda ana kallon mutum kana masa kallon ai ya wuce wanda kallon biyu ahu ma. Ku kawo kuɗin he mu haɗa da namu. Aji ina naku ma tara aimuwa ba zai bana wahala ba, naku ne wahala. To, ni fassarar dai sai ran da ka taka wutar. Idan ba ka taka wuta ba, ba ka san tana da zafi ba. Duk abin da za a gaya maka ba za ka gane ba. Amma Allah kai mu ka taka ta. Idan ba ka taka wuta ba, ba ka san wuta ce ba. Fa idza lam yabqa alimu, haka za a zauna ba malami. Sai dai ɗan siyasa mai neman kuɗi. Ɗan siyasa mai neman kuɗi wannan ba malamin addini ba ne ba. Shi neman kuɗi mai neman ɗan siyasa da mai neman kuɗi nan ba malaman addini ba ne ba. Malaman addini suna alladhina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Haka mai ahalari ya faɗa mana, mu kuma mun yadda da abin da ya faɗi. Eh, lam yabqa alimun, ittakhadha an-nasu ru'asa. Shikenan mutane sai su ɗauki shugabanni juhalan. Fasu'ilu, a tambaye su, fa aftau bi ghairi ilmi. Shikenan fadallu wa adallu. Intaha al-umuru. Fatabayyana bihadha, zai bayyana mana, ya ma riga ya bayyana da wannan hadisin, annal ladhina yastahiquna an yusammu bil ulama, wanda suka dace, su ba dacewa ba, cancanta a ce masu malamai, hum ulama shari'a, ba malaman geography ba, ba malaman likitanci ba, magunguna ba, ba malaman fiɗa ba, ba malaman kaza ba, malaman addini, ba malaman luga ba, malaman shari'a suka cancanta a ce musu malamai, cancanta hakkinsu ne. Li'anna al-ilma al-haqiqiyya, domin ilimin gaskiya, huwa al-ilmu alladhi ja'at bihi ar-rusul, shine ilimin da manzanni suka zo da shi. Duka ilimi in ba qala Allah qala Rasulullah ba, Ibn Taymiyyah yana ce zubalatul adhani, bola ce kawai. Ilimin falsafa bola ce, bola ce ta ƙwaƙwalwa, bola ce, ko da sun kira kansu malamai, ko kin sun kira kansu annabawa. Tunda filosofa yana ɗaukan kansa annabi, gashi na halitta fa ibtidaiya ana rubuta filosofa ya fi annabi, saboda annabi canke-canke ne karatunsa a wurinsu, ƙur'ani canke-canke ne, amma falsafa yaƙini ne, hankali ne. Sai mu ci a wurinku. Amma mu a wurinmu qala Allahu qala Rasulullahi shine kadai ilimi. Wal ulama'u hum warasatul anbiya'i, hadisi ne, malamai ne masu gadon annabawa.
Annabawan zamanin annabi kaman annabawan banu Isra'ila, malaman zamanin annabi kaman annabawan bani Isra'ila ne. Idan ba annabi ya mutu, sai a tada wuri annabi, amma shi annabi ba annabi bayansa, sai dai a samu wani mujaddadi. In wannan ya mutu, wancan ya tashi, in wa'annan suka tashi, wa'ancan su tashi. Daga su ne malamai. Shi annabi bai bar ainihin ilimin ɗabi gurɓacewan yanayi ba. Iliminsa ba na gurɓacewan yanayi ba, yanayi na hannun Allah. Allah ke tafiyar da kayansa. Ya gurɓata, in ya gurɓata ba mai tacewa. In ya tace ba wanda ya sai gurɓata. Allah ke tafiyar da abubuwa, ba ɗan adam ba. Fahumul ladhina fi baqa'ihim fil ardi maslaha. Malaman addini suna wa'annan da maslahatul ibadi wal biladi, gyaruwan gari da gyaruwan bayi, fi baqa'ihim na cikin wanzuwansu a duniya. Idan aka rasa malaman addini, to jama'a shi kenan, kowa sai dai ta kansa. Wa bi faqadihim, da rasa malaman addini na gasken, tufqidul ardu zinataha, ƙasa takan rasa haskenta, kamar yadda aka kwatanta su a waccan huɗu ba. Taurari in sun zama kwalliyan sama, to malaman addini su ne kwalliyan ƙasa. Idan aka rasa taurari, hasken taurari, ranan nan da watan nan da sauran taurari aka rasa, an rasa harkan sama. To hakan aka rasa malamai a ƙasashe kenan duniya za ta zauna dulu. Wa yufqidu ahlul ardi man yahtaduna bihi, mutanen duniya za su rasa wanda za su yi kwaikwayo da shi fi zalma'il jahli washubahi, lokacin da ake cikin duhunan jahilci, duhunan shubuhohi, washukuki. Wa tasallatu shayatinul insi wal jinni ala igwa'in nasi. Haka shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu za su yi rungun ainihin yunƙuri su mallake su halaka mutanen duniya. Dama garkuwar mutanen duniya malaman addini, to babu. Idan suka kare kawai sai shaidanu na mutane, shaidanu na aljanu, kuma daɗa shi kenan duniya. Wala yajiduna man yarjumuhum, ba su samu masu fatattaka su bi thawaqibil hujaji, da ainihin yulan hujjoji al'ilmiya allati tubtilu kaidahum, mai ɓata makirce makircensu, wa tadhadu hujjatahu, masu kawar da dalilansu. Wa qad sara al-yawm, lamurra sun wayi gari yau, kathirun minan nas yutliquna al-ilma ala an-nazariyat al-haditha. Mutane na sa ilimi ko na kiran ilimi akan bincike-binciken zamani. Wannan bincike-binciken zamani ba shine ilimi ba. Ilimin Qur'ani da ilimin sunna shine ilimi. Amma wannan bincike-binciken zamani ba ilimi ba ne ba. Fit tibbi, na wajen magunguna, wal iktira'ati, da kirkire-kirkire, wa sana'ati, da sana'o'i, wa yusammuna al-muqtari'ina, su wa'annan masu kirkiran wa'annan kayan kirkire-kirkire, muqtari'ina wal mufakkirina fi an-nazariyyati al-haditha, a wa'annan bincike-binciken na zamani, bil ulama. Kamanta hatta makarantun addini ba a ce musu makarantun ilimi, sai dai makarantun luga, makarantun, amma makarantar ilimi to ta kirkire-kirkire ce. Hace ba a ce makarantun addini science, ilimi. Oh, kwalejoji ne dai gasa irin su in ba su ina su wani duk ba makarantun ilimi ne ba. Makarantun ilimi nan ne inda ake kirkire-kirkire, ake kere-kere, ake sanin ƙasa, ake sanin wane ne, nan ne makarantun ilimi. Amma wayannan tarkace ne kawai ga suna saboda dai a sama musu takardun su ci abinci. Wani yaro ya dawo daga Sudan ne ko daga Misira, wata mace take masa nasiha Abuja, ya ce kaga wannan abu da ka je karanto shi ne ka karanta, za a fassara maka, za a yadda digiri ne don ka ci abinci kawai. Amma wannan tarkacen an kusa watsar da shi gaba ɗaya. Da a dama da ilimi ka yi, wannan ba ilimi ba ne ba. Wannan magana ta yi nisa, sai dai mu ba za mu farga ba sai an je ƙasa gaba ɗaya. Ran da aka durƙushe a ƙasa gaba ɗaya, ran za ce kai kai kai, ai ba mu san wannan ake nufi ba, Ba mu san wannan ake nufi ba, to ga abin da suke nufi. Kai da ganin an ware kuɗin aransu da ake barawa a can ma yafi na nan ma an ba da. Wanda ake ba su, a ba su tallabe su je su yi karatu, kafin a bayar a nan an ba da nunki a can. Shi ne mai amfani. Wannan kuna kuna addini bai da amfani. Lamarin tafiya yake, faɗaɗa yake, ana gaba komai, ana gaba komai, za a gani. La yansarifu inda haula illa ila hadhihi al-ashya wa ashabiha. Wa amma al-ilmu ash-shar'i fala yusammunahu ilman. Ba ce basa ilimi. Wala yusammuna ashabahu bil ulama. Ba a cewa masu ilimin ma malamai. Hatta inna minhum man yastankiru tasmiyatal ma'ahidi. Akwai masu kyaman kiran kwalejoji allati tudrasu fiha ulumu shari'a, wanda ake karanta ilimin shari'a cikin su. Wal lugha, yani al arabiyya wa sa'irul lugati bil ma'ahid al ilmiyya. La li'anna lafz al ilmi, ba a ce musu makarantun science. Science shine ilimi, wanda ba wannan ba ba ilimi ba ne ba. Ilmi li'anna lafz al ilmi yuradu bihi indahum nazariyat al asr, ƙaƙare ƙaƙaren zamani, wa taqaniyatihi, da sauran dai in ƙere-ƙere abun da shafi layin gine-gine. Hatta inna ahadahum, ta kai gargaran wasu daga cikin hawan da ke ce musu malamai, idza arada an yamdaha al-islam, idan musuluncinsa ya kai musulunci, zai yaba wa addinin musulunci awil qur'ana, qala innahu la yata'aradu ma al-ilm. Ai musulunci, kai musulunci addini ne baya karo da ilimi. Wannan kere-kere shine ilimi. Qur'ani ai baya karo da ilimi. Ilimi daban, Qur'ani daban. Wa ka'anna al-islam shay'un wal ilmu shay'un akhar. Haka suka ɗauka. In ma ba a farga ba, za ka farga a lokacin da ba daman gyara. Bal balagal amru, lamari ya kai bi ba'dihim an yufassira al-Qur'ana bin nazariyat al-haditha. A fassara Qur'ani da bincike-binciken zamani. Yadda akwai lokacin da aka yi kaza, wai Qur'ani gaskiya ne, wannan Khalifa Rashad ne ke ce tunda in ka raba shi da 19 gaba ɗaya zai ci cinye. Ce ikon Allah, saboda haka Qur'ani ya zama daidai. Tun aka kakaro wani harafin ya karo aka yi fa. Ko aka je aka kirgin da aka yi kuskure fa. Maganganu za ka ji mai fassara Qur'ani da ilimin zamani shi ake ce masa ya iya ka ai Qur'ani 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 ne, ya yarda da shi saboda haka. Bin nazariyat al-haditha wa munjizat at-taqniyya, da ainihin abubuwan fasaha na zamani da suka kirkiro al-mu'asara. Wa ya'tabiru hadha fakhran, sai ɗauki wannan abun fariya, addinin musulunci ai kaza ne, addinin musulunci ai kaza ne. Wa ya'tabiru hadha fakhran lil qur'ani haythu wafaqa fi ra'ayihi, inda qur'ani yayi daidai a ra'ayinsa hadhihi an-nazariyat. Wa yusamma hadha bil ijaz al-qur'ani, ay gagara misalin qur'ani. Wa hadha kadhun khabir, لأنه لا يجوز تفسير القرآن بمثل هذه النظريات. Ba a fassara Qur'ani da bincike-binciken zamani wal afkari, da wa'annan tunani na zamani, li'annaha tataghayyar wa tatanaqas wa yukadhibu ba'daha ba'd. Binciken na sabawa, sashi kan warware sashi, kai ɓangare ma lokaci sai ta ɓangare. Shi ko ƙasar gata nan misalin wata rana ka da nan ƙasa ce duwatsu ne, wata rana ce maka ya zama zinari. Ko wasu duwatsu sun bayyana sun canza da babu su a wurin da ba haka ƙasar take ba. Ba a fassara Qur'ani da zamani.
Wannan fassara Qur'ani da zamani da aka cewa Qur'ani ya dace da kowane lokaci.
Yawwa, shi da ainihin Qur'ani ne dai ba zamani ne ya zo ainihin abin nan ba, ba za a ce ainihin Qur'anin ya yi daidai da zamani za a karɓa ba, ba haka ake nufi ba. A'a, Qur'anin ya wuce zamanin, zamanin da ke iso shi. Shine ma'anan.
Qur'ani zamani na tarar da shi ne, amma yayi gaba shi. Gaba yake. To su suna ɗaukan ainihin Qur'anin kansa an yi sa ya dace da ilimi, za a iya karɓar sa. Kaga da bai dace da ilimi ba, a wurin su bari za su yi. Kaga an buga. Saboda kana Qur'ani ya wuce zamani. Zamani in ya zo yakan yi daidai da shi, amma ba Qur'ani yake daidai da zamani ba, zamani ne yakan yi daidai da shi. Akwai bambanci. To haka, tunda wannan maganan mahalicin duniya ne, mai sama da ƙasa, wanda ya halicci mutane, shi faɗi magana, ya san zukatan, ya san iya ilimin su, ya san iya inda za su je. Tunda wa'ancan mutane tunanin su ba Allah ne fa. Saboda kana sai ya ce wannan tunanin da suka yi to kamar suna ɗaukan Allah wani gunki ne, to gunkin na kuma da ya daidai da zamani. Qur'ani ba gunki ba ne ba. Saboda sa binciken na sashi na ƙarya ta sashi. Wal Qur'anu haqqun. Shi ko Qur'ani gaskiya ne daga nan har lahira. Har a can lahira da shi za a yi hukunci. Bayan duniya za ta ƙare, ya ba da labarin abin da aka yi, yana ba da labarin abin da ake hali yanzu, yakan ba da labarin abin da zai zo. Kai ƙololuwa ya ba mu labarin har lahira, har makomanmu, ga makoman masu da'a, ga makoman ‘yan tawaye. An gama komai. Wal Qur'anu haqqun wa ma'anihi haqqun. Kaku ba za a fasara Qur'ani da tunani ba, kaga tunani ra'ayi ne. Wala tanaquda, babu tukka da warwara a cikin Qur'ani, gaba ɗayansa gaskiya ne. Sai da malamai da dama suka tumbatsa suka ce duk mai ganin akwai kuskure Qur'ani ya zo a yi masa bayani. Da ba a samu ba suka dinga rubuta, in ka ce kaza kaza, in ka ce kaza kaza, in ka ce kaza kaza. Ina mai cewa a tsakanin Qur'ani da hadisi akwai saɓani, ka kawo hadisin, ka kawo saɓani Qur'ani. A nuna ma ba saɓani a ciki, abu ɗaya suke magana. Babu kuskure a cikinsa. Haqqun la tanaquda fi, don haka Qur'ani ne ilimi. Sunnan manzon Allah ita ce ilimi. Wanda ba wannan ba to ainihin bola ce ta kwakwale, zubalatul azhani. Wala taghayyura fi ma'anihi, babu canzi a ma'anarsa, ba a daɗawa ba a ƙarawa. Ma'amurorin zamani, duk da daɗewan zamani, shekaransa nawa yau? Dubu da ɗoriya. Amma afkarul bashari, amma tunanin ɗan adam ina, wa ma'lumatuhu, da ilmominsa, wa ma'lumatuhum, ainihin da ilmominsu, fahiya qabilatul lil khata'i, tana ɗaukan kuskure. Wasawabu, takan yi daidai. Wa khata'uha, kurakuransu, aktharu min sawabiha, sun fi daidai din yawa. Wa kam min nazariya musallamatil yau, bincike nawa kowa ya ba da kai, an yadda da wannan binciken musallam. Ta haduthu nazariyatun tukadhibuha gadan, gobe sai ka ga wani abu ya bayyana, tabbas abun nan da aka riƙe da shi jiya ƙarya ce. To haka tukadhibuha gadan. Fala yajuzu an tarbit alqur'ana bi nazariyati albashari, bayyuwa ka fassara alqur'ani da binciken ɗan adam albashar, wa ulumihim, da iliminsu azzanniya, su ba iliminsu na zato ne. Wal wahamiyya, akwai wahami ma, rudami ne kawai, al mutadariba, sashi na rushe sashi, al mutanaqida. Wa tafsir al qur'an, fassaran al qur'ani al karim lahu qawaidun ma'rufa, na da ka'idojin su sanannu a wurin wanda suka sani, ladai ulama shari'a. La yajuzu tajawuzuha, bai halattan tsallake su. Wa tafsirul qur'ani bi ghairi muqtadaha, a fassara qur'ani ba da su ba bai halatta. Wa hadhihi alqawaid hiya ala sabili at-taqsir an yufassira alqur'anu bil qur'an, shi da a bayyana qur'ani da qur'ani. Fama ujbila fi mawdi'in, abin da aka dunkule magana a wani wuri ko kissa ko tarihi minhu, fussila fi mawdi'in akhar, sai ga maganan a shimfiɗe a wani wurin. In nan ka rasa yadda aka yi, can sai ga ashe ga ta nan maganan ita ce kaza, asalin ta kaza, kaza ya faru, kaza ya faru.
Kaga ɓangare ya fassara ma ɓangare. Wama utulika, abunda aka sake shi ba adadi, fi mawdi'in da fi mawdi'i. Wannan wuri sai ga ya kayyade shi. Sai ga nan an ce a yan raqaba. Can wani wuri sai ka ji an ce raqabatin mu'minatin. Kaga mu'minatin ya kulle, ba ko ce raqaba ba. Na an ce a yanta wuya, a yanta wuya a kaza, a yanta wuya a kaza. Wani wani sai an ce mumina. A to ashe kenan wannan muqayyad, wannan mutlaqan ma an fassara ta da muqayyadan nan. Duk raqaba da aka ce a yanta, mumina ake magana. Fi mawdi'in, abubuwa dai na nan kwance a ciki. Wa ma utlika fi mawdi'in qayyida fi mawdi'. Wa ma lam yujad fil qur'ani, abunda aka duba aka je aka da ba a samu fassaransa alqur'ani ba, fa innahu yufassaru bis sunnah. Tunda annabi don ba ko tibyanu ba, li bayyana ma nuzila ilaihim, don yi bayanin abun da aka saukar, sai a koma sunnan manzon Allah za ta warware ga abun da ake nufi, tun da shi aka saukarwa da Qur'ani. Li'anna sunnata sharihatun lil Qur'an wa mubayyinatun lahu, na bayani gare shi. Allah ta'ala ya ce wa li rasulihi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. In an je an dawo baka san yadda aka ba, tambayi annabi. In annabi ya cika hadisan nan ba inda suka ce, duk numfashinsa an riƙe shi, an rubuce shi, duk wata magana ta shi. Kaga hanya biyu kenan. Wama lam yujad, abunda ba a samu ba tafsiruhu fi sunnati, fa innahu yarji'u fihi ila tafsiri sahaba. Tunda sahabban na rayuwarsu gaba ɗaya a jikin manzon Allah suka yi. Mutum kaga Allah ba shi baiwan yunwa ba ta fitar da shi, yana iya ɗaura cikinsa da dutse akan in dai a ce annabi yana magana ya tafi. Dutse. Abu Hurairah radiyallahu anhu yakan yanke jiki ya faɗi. Mutum na tsaye sai yanke jiki ya faɗi. A al'ada sai ya ce aljanu ne, aljanu ne, ya samu taɓuwa. An yi ta tofe tofe, ya ce lafiya na kalau, yunwa ce. Kai ka dubi kuma irin abin da ya tsaya ya haddace. Haka Allah ya halitto su, ya zaɓe su, ya haɗa su da annabi Muhammad, ya ba su zuciyansa tsike su dage. Da haka nan duk abin da ba a samu annabi ya ce ba, sai a koma wa'annan bayin Allah dubbanni da suka rayu tare da annabi. Li'annahum adara bidhalika limusahabatihim rasulullahi, saboda sun zauna da annabi. Wa ta'allumihim ala yadayhi, sun samu ilimi ainihin a gabansa, sun samu tarbiyya. Wata laqihim alquran, kuma qur'ani sun iya shi daga annabi baki da baki. Wa tafsiruhu, har tafsiri. Hatta qala ahaduhum, hatta su ya ce ma kunna natajawazu ashara ayat, ba mu tsallake aya 10 hatta na'lama ma'anihinna, har mu san ma'anansu, wal amal bihinna. Kaga irin wannan munasaba, ina yan kalakato ake ce musu, ko dai wani suna da aka ba su, masu cewa su Qur'ani kada suka imani da shi. Don da ce Qur'ani kada da imani da shi, gaskiya ga mahalaka. Sahabban da suka kawo Qur'ani na su suka zo da hadisan nan. Kaga yadda aka ɗauko Qur'ani, sashi na bayyana sashi. Abinda kuma aka waye gari ba a sashi ba, annabi ya yi bayaninsa. Abinda ba a samu maganan annabi ba, yayi ne maganan ce ba a samu ba, an koma wajen sahabbai za a same ta. Sahabbai sun riga sun riko abu. Tabi'ai da suka yi hidima a gaban annabi, a gaban sahabban nan, sun riko abubuwa da yawa. Yau sai wani izo a wannan zamani ce shi ba ruwan shi da komai sai Qur'ani. Duk wata magana bai yadda da ita ba. Kuma lamarin abin da sana wurgo maganar lamarin bayana da yawa. Kada ka ɗauka ba ka da yan ƙalƙa, tun baka mai da hankali ba, mai da matarka haka, ko amma da 'ya'yanka haka. Wata jatuma ɗazu take tambaya ta, tana cewa wai ainihin cikin tana da ɗalibai, tana koya musu karatu, mijinta wannan tana irin azkaru da safe ɗin nan, azkaru da rana, azkaru da kaza, irin da du'a'o'in nan da annabi ya koyar ɗin nan, akwai littafai da aka nuna wanda ake haka. Mijinta kullum zai na zagin ta, yana ce shirme kike, wannan abun aikin banza ne, wai ban da Qur'ani babu komai. A ƙarshe yanzu ita ma dai ta kusa ta zama shi.
Ta ce ya za a yi? Na ce a'a, ba yadda za a yi sai dai karatu. Ku yi hattara inda kuke kai ɗaliban ku karatu. Malamin da baka san shi ba bai dace ka bari ya koya wa matarka ba. Duk wanda yake wa ‘'ya'yanka karatu da ya kamata kana ɗan jin karatunsa. Sannan duk kowace makaranta, malaman makaranta da dama akwai masu irin waɗannan aƙidojin, sai su kunshe, sai su yi shiru, sai a ɗauke su aiki duk abin da kake so su yi maka. Ashe ‘yan kabibiya suna koya wa ‘ya'yaye mugayen aƙidodi. Dole malamin makaranta sai ya sa ido da kyau. Kyakkyawan sa ido. Kuma makarantar da zaka sa ‘ya'yanka dole ne ko matarka dole ka lura shin makarantar nan suna da bibiya ko suna yin abun su ne barkatai. A nan ne za ka iya sa ‘ya'yanka inda kake ganin alama dai da ɗan kuɓuta kuɓuta, sannan ka sa ido da kyau. Kaga shi wannan lokacin da ya je sha'awar dafinsa, gashi duk iyalansa ya maidar da su dafi. Ko ni na sha wani lokaci sai a ce min ga wasu matan ne za su rubuto bai mana akwai fa wasu daga cikin mu suna shigowa masallaci suna haila. Sukan zo kuma sai sallah fa suna haila. Saboda suna da malaman masu ce musu mu duk wanda baya sallah dan wuta ne. Saboda haka nan ko kina haila je yi sallah abin ki kawai. Maganganun banza ne in ana haila ba a sallah. Ce to wayannan yanzu tunda ba su fito sun faɗi ba sai dai karatu. Ana nan ana karatu inda rabon su gane su gane, in kuma ba su gane ba abin da baka gani ba ai kaga baka abin da bai yiwa ka tarkace kina haila aka ce saboda ka fita daga sallah. Oh, wannan Allah bai dora mutum wannan ba, sai dai ga ka'ida ga ka'ida, tunda sun zo daga makarantu daban-daban, sun zo daga uwa duniya daban-daban, la'alla Allah ya sa yau da gobe su gyara, sai dai a ci gaba da haka. To saboda haka nan haka alqur'ani ba zai yi ba ka ce za ka ɗauki qur'ani ka iya gane abin da ke cikinsa. Ha ba larabcinsa ya wuce haka. Sashi ke fassara sashi, annabi ke fassarawa. Sahabbai da suka zauna da annabi su ne waɗanda duk aya an sun karanta sai sun santa, sai sun san ma'ananta. Don haka na haka suka koya tabi'ai. Saboda haka nan duka ukun nan in ba a samu ba, wa ma lam yujad tafsirun an sahabati fa kathirun min al-a'imma. Da daman imamanmu irin su Malik, su Abu Hanifa, su Shafi'i, su Ahmad bin Hanbali rahimahumullahu, me yarji'u fihi ila aqwali tabi'ina. Sai kuma maganan waɗanda suka ga sahabbai, suka zauna da sahabbai, suka yi ɗalibta wajen sahabbai. Li talaqihimul ilma an sahabati rasulillah. Saboda sun karɓi ilimi daga sahabban manzon Allah. Wa ta'allumihimul qur'ana wa ma'anihi da ma'anoninsa ala aidihim. Wa ma ajma'u alaihi, abunda tabi'an nan suka haɗu akai fa huwa hujja. Wa maktalafu fihi, abunda suka yi saɓani a kansa fa innahu yurja'u fihi ila lugatil arab. Dole sai a koma kuma zallan madaran harshen larabci alladhi nazala biha alquran. Wa tafsirul qur'an bi ghairi hadhihi al-anwa' al-arba'a, fassara qur'ani ba da wa'annan abaiben guda huɗu ba la yajuzu. Fa tafsiruhu bin nazariyati, fassara qur'ani da bincike binciken zamani, min aqwalil atibba'i, maganganun likitoci ne, geografiyina ne, alfalakiyina ne, yan sama jannati, wa ashabil murakkabatil fada'iyya, da dan tauraron dan adam, batilul la yajuzu. لأن هذا التفسير للقرآن بالرأي، فسر القرآن ne da ra'ayi, وهو حرام شديد التحريم، لقوله صلى الله عليه وسلم: من قال في القرآن برأيه، wanda duk ifassara Qur'ani da ra'ayinsa, wa bima la ya'lamu, falyatabawwa maq'adahu minan nari. Rawahu Ibnu Jarir wa Tirmidhi wa Nasa'i, wa fi lafzin: man qala fi kitabillahi fa asaba faqad akhta. Wanda yi magana a littafin Allah ko ya yi daidai ya yi kuskure. Ibnu Kathir yake cewa i ya haka magana take, li'annahu qad takallafa ma la ilma lahu bihi, ya ɗora wa kansa abin da ba dama ya san shi. Wasalaka gairu ma umira bihi, ya bi ba abun da aka umarce shi da shi ba. Falau annahu asaba al-ma'na, da zai samu ma'anan fi nafsil amri, lakana qad akhta, li'annahu lam ya'ti al-amru min babihi, bai zo abu ta kofarsa ba. Wallahu alam.
Hadha ma annan nazariyat, tare da cewar wa'annan bincike-bincike tatagayyaru min hinin li akhar li'annaha ijtihadun ainihin bashariyun, bincike tunani ne na ɗan adam, ya khuti'u kathiran, wal qur'anu haqqun la yakhti'u la yataghayyar. ولنحذر يا عباد الله من هذا الفعل، من هذا العمل، ولا نتجرأ على تفسير كلام الله. Ba mu rufe ido mu fassara zancen Allah ta'ala bi ghairi ilmin. Qala Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu: ayyu ardin taqilluni, wacce ƙasa za ta iya riƙe ni idan na fassara Qur'ani? Wa ayyu sama'in tadhilluni idza qultu fi kitabillah, in na yi magana, in na yi faɗi a littafin Allah ma la a'lamu. Ga Allah na cewa la taqafu ma laysa laka bihi ilmu. Ayoyi dai da hadisai masu nuna Qur'ani fa alqur'ani ne ina da yawa, kuma Qur'ani sunnan manzon Allah shine ilimi. Na'am.
Wannan ilimi wanda yanzu da dama muna karanta su a makaranta. Kuma sau da dama wani yakan iya zama malami ne da waɗannan ilimi, amma bai san wannan. Kuma ga shi.
Ai ba a ce ilimin gaba ɗaya ba kyau ba, ca a ce ba a dogaro da su. Wannan riba ce, mubahi ne gaya. Amma in aka ce maka ilimi, to alqur'ani, sunnan manzon Allah shine abun da babu canji. Amma ilimi na wannan kakare kakare ba ɗaukar su ilimi. Wani abu ne da aka ijtihadi aka koya a duniya. Wayannan ilimomi duniya ta taru ta yi su, ba mutum da ya yi su ba. Da haka sukan yi kuskure, ba a ɗaukan su. Dole an ɗauke su, in suka yi karo da Qur'ani aje su ake, in sun yi daidai da Alƙur'ani sai a bi su. Su ne suke bin Qur'ani, ba Qur'ani ke bin su ba. Kada fahimci ba an ce ne ka a yi su ba, yin su haram ne ba ce ba. Ana yin su, ana mene din su, kana ma iya kai iyakacin ƙoƙarin kan ka bibiya na ilmomin din. Ai duk karni na huɗu fitar da su na musulunci. Ilimin likitancin, ilimin kere-keren, ilimin binciken sama, ilimin binciken ƙasa, ilimin kaza, duk musulunci musulmai suka yi su. To amma abin da ake nufi ba a fasar Qur'ani da su. Qur'ani na gaban su. Aka ce maka ilimi shine Alqur'ani, shine sunnan manzon Allah. Yaushe ya zamo aka canza, aka ɗauki ilimi aka ce su ne ilimi, Qur'ani da hadisi ba ilimi ne ba? Shi ake magana in ka gane. Yawwa.
Wannan da yake man qala fi kitabillah ashabi.
Eh, ya yi kuskure, baka ga Ibnu Kasir ya fassara shi ba, hanyar da bi gaba ɗaya. Ai ra'ayi ne ya ɗauka, ba a fassara Qur'ani da ra'ayi. Gaba ɗaya bar hanya. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى وأنزل عليه آيات بينات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالمعجزات الباهرات، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب الظاهرة والكرامات، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتعلموا من العلم ما يستقيم به دينكم. قال صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. فقد دل هذا الحديث على أن الذي لا يفقه أمور دينه فإن ذلك دليل على أن الله لم يرد به خيرا. ولو تعلم العلوم الدنيوية وتبحر فيها، لأنها علوم معاشية فقط لا تستحق مدحا ولا ذما. وقد وصف الله سبحانه أصحابه بأنهم لا يعلمون، فقال: ولكن أكثر الناس لا يعلمون، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. فأكثرهم ليس لهم علم إلا بالدنيا وشؤونها، فهم فيها حذاق أذكياء.
وهم غافلون عن أمور الدين وما ينفعهم في الآخرة. قال الحسن البصري رحمه الله: والله ليبلغ أحدهم بالدنيا أنه يقلب الدرهم على ظفره فيخبرك بوزنه وما يحسن أن يصلي. وقد نفى الله عنهم العلم مع أنهم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا، فدل على أن ذلك لا يستحق اسم العلم ولا يستحق صاحبه أن يسمى عالما، لأن العلم إذا أطلق فالمراد به علم الشرع، وإذا مدح العلم فالمراد به علم الشرع. فأين هذا من الذين عكسوا الأمر وجعلوا العلم الدنيوي هو العلم عند الإطلاق، وخلعوا على أصحابه الألقاب المديح والإكبار، مع أنهم في الغالب أجهل خلق بأمور دينهم وآخرتهم. وقد حملهم علمهم هذا على الغرور والاستكبار في الأرض وإنكار وجود الخالق. فها هي الشيوعية والعلمانية اليوم تنكر وجود الله وتستكبر بعلومها على عباد الله وتخترع الآلات الدمار. ومن الأمم الكافرة من أنكر علم الرسل واغتر بما عندهم من علم الدنيا، كما قال تعالى: فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: وذلك لأنهم لما جاءتهم الرسل بالبينات والحجج القاطعات والبراهين الدامغات لم يلتفتوا إليهم ولا أقبلوا عليهم، واستغنوا بما عندهم من العلم في زعمهم أما جاءتهم به الرسل. إن العلم الشرعي الذي جاءت به الرسل فيه صلاح العباد والبلاد. أما علوم البشر ومخترعاتهم فالغالب أن فيها الدمار وإهلاك الحرث والنسل، كما هو الواقع اليوم من الأسلحة الفتاكة والقنابل المدمرة. وعلوم الشرع تعرف بالله والدار الآخرة، وعلوم البشر وتقنياتهم بقلب أن يقلب ويقلب أنها تبعث على الغرور والجهل بالله وسننه الكونية وتنسي الآخرة. حتى لقد بلغ الأمر ببعضهم أن يخضع له نصوص الشرع، فلا يقبل من نصوص الشرع إلا ما يؤيده العلم الحديث بزعمه، كما فعل علماء الكلام من قبل، حيث أخضعوا نصوص الشرع لقضايا العقل، وقالوا قضايا العقل يقينية ونصوص الشرع ظنية. كذلك قال الذين من قولهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم. A takaicen takaici ƙarasa abin da ya gabata ne. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzonsa da shiriya da tarbiyya, ya saukar da ayoyi masu bayani gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi wajen rububiyarsa da bautata masa da abubuwan da yake ɗauke da shi na sunaye da siffofi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jakada ne na Allah. Al-mu'ayyadu bil mu'jizati, wanda aka taimake shi da ayoyi albahirati bayyanannu. Muna roƙon Allah ya da tsira da aminci a gare shi da mabiyansa da sahabbansa masu ma'abota muƙamai daban-daban na bayyane da karamomi. Allah ka daɗa masu aminci, aminci mai yawa.
Bayan haka jama'a, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ta'allamu min al-ilmi, ku tsaya ku koyi ilimin addini, ma yastaqimu bihi dunya dinukum, wanda zai tsaya muku da addininku, wanda zai sa addininku ya tsaya, ya ba ku fa'ida addini, ku ci gajiyar addininku. Don ba za a ci gajiyar addini ba sai an san me ya ce. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, ya gama magana, ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi zai yi albarka, zai sanar da shi addini. Duk wanda ko Allah ya ƙyale shi bai san addininsa ba, Allah bai nufe shi da alheri ba. Man yuridullahu bihi khairan yafaqihu fid din. Yau za ka samu ta yadda ake neman duniya, sai ga kila sallah ta rikicewa mutum. In an ce misalin mutum ne mai bi matafi yake limanci, sai wanda ya zaune a gida sai ya bi shi a rakasa ta ƙarshe. Ishtama alqada'u wal bina famal amalu. Garan kunan ga ci gaba. Shi dai mai wanda ake bi ba ko matafi zai raka sa ɗaya sallah ne, ya samu raka ɗaya. Ga sallah a baya, ga sallah a gaba. Wani ƙarshen ta ya sake sallar. Saka a duniya kana musulmi baka iya warware wannan ba. Kana musulmi shekara da shekaru, yau in yanzu ka musulunta ba a lissafi da kai. Amma kana musulmi baka iya warware wannan ba. Daga an yi ba a yi ba. To amma ko kobo duk inda ya makale a duniya na an san inda yake. Faqad dalla hadha alhadith. Wannan hadisi ya nuna mana ala anna alladhi la yafqahu umura dinihi. Mutumin duk da bai zuwa makaranta ya koyi harkokin addininsa. Idan aka ce ka je makaranta, ba makarantar wani ake so ka je ba, ka zaɓi malamin da ka gamsu da shi. Dole a duniya kana da malami. Komai matsayinka, komai harkokinka. Wanda malamin nan za ka dinga zaɓen lokacin da za ka je ka zauna da shi ya koya ma abin da ya dace, ya koya ma abin da ya shafi harkokin tsakaninka da Ubangijinka. Ba ma karatun cikin ruɗu ba na tsakanin magariba da isha, wannan kan ce kaza ne, amma dole kana da malamin da zaka ɗauki littafi ka je ka sa a gaban shi. Duk tsufanka ba ka rasawa. Kuma ka yarda da shi 100%. Malamin da duk ba zai koya ma addini ba, ba malamin addini ne ba. Malamin shan shayi ba malami ne ba. Malaman da ake sama shimfiɗa tabarmi a zo da shayi ɗan ina da ɗan ina a zauna ana sha ana hira, nan ba makaranta ce ba. Kuma za a ce za a dinga nasiya, ba wurin karatu ne ba. Dole wurin karatu ya zama wurin karatu, sunan shi wurin karatu. Saboda haka nan hadisin nan ya nuna mana ala anna alladhi yafqahu umura dini la yafqahu dai baya neman fahimtan harkokin addininsa, fa inna zalika dalilun ala anna Allah lam yurid bihi khairan. Walau ta'allama al-ulum ad-dunyawiyya, ko da zai san ilimin duniyan nan kaf, ba alheri tare da shi. Ad-dunyawiyya na duniya, wa tabahhara fiha, ilimin shuke-shuke, ilimin kere-kere, ilimin dare, ilimin rana, ilimin ruwa. Li'annaha ulumun ma'ashiyya, ilimi ne kaf iyakacin su na duniya. Ba za a tambaye ka ba a lahira ce maka a wanne wata ake shuka masara, wata nawa ne take yi. Kila Iliya ne kaɗai da ce wannan jaraba. Wata nawa masara take a ƙasa ta zo ta dawo buhu, daga buhu zuwa buhu. Shi ɗan manomi ne wai. To haka wata nawa ne za ta yi ta dawo buhu, daga buhu ta dawo buhu. Kaga wannan ba a tambayi mutum a lahira ba. Wannan ɗin nan dai mu Allah nan annabin nan mai shi za ta tambaye ka lahira. Kuma ba a aiko ka duniya don ka zo ka yi noma ba. Ka san sirrin noma ba, ka san yadda za a yi masara mai goyo huɗu huɗu, mai goyo kaza kaza. Wannan duka harkoki ne da duniya, an kasa ne yana da kyau. In ba ka sani ba, ba mai zargin ka, ba mai ce ka yi zunubi, saboda ba ka san irin masara mai goyo huɗu ba. Amma an ka sani da kyau, Li'annaha ulumu ma'ashiyya. Ilimin na rayuwa kawai. La tastahiqu madahan wala dhamman. Ko? Bata cancanci yabo ba, bata cancanci zargi ba. In ka je ka sano masara mai goyo goma goma, baka cancanci yabo ba, baka cancanci zargi ba. Eh, ba za a ce ka yi laifi, ka yi zunubi. Oh, masha Allah, mu ma sai mu karɓi mu yi aiki da shi. Idan ka yi da kyakkyawan niyya ne kaɗai za ka samu lada. Amma ba a yabon ka ba a ka samo gero mai yi sau biyu. Mai yi sau biyu. In an noma an sashi watan kaza za a iya samu, har zuwa watan kaza za a iya girbe a sake mai da wannan ka yi ilimi. Amma baka cancanci yabo ba, baka cancanci zargi ba. Kuma ba za ka je lahira da shi ba. Wanda bai iya shi ba, wanda bai sai shi ba, Allah ba zai masa azaba ba. Don haka kaga wannan ba a kiran shi ilimi. Ba wani ilimi ne ba, ilimi ilimin addini. Wa qad wasafa Allah subhanahu ashabahu bi annahum la ya'lamun. Masana ilimin duniya ba, ilimin noma, ilimin tafiyan rana, ilimin kwanuka, ilimin zafinta, ilimin ambaliyan ruwa, ilimin menene, ilimin ƙasa za ta ɗauki gidan sama ko ba za ta ɗauki su gidan sama ba, wannan duka ba ilimi ne ba. Abinda Allah kira masana wannan ilimin ba su da ilimi. Masana wannan. Faqala walakinna aktharan nasi la ya'lamu. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. In ya kalli wannan ƙasa ya bincika ya auna ce nan zai yi gidan sama. In ya ibi wacce ƙasa ya duba ya haƙa ɗan ƙasa ya je fito ya duba ya ce wannan ba za a gidan sama nan ba, in an yi zai rushe. In kuka ƙi bin sa kuma kila ku rushen in an yi. Amma wannan ba ilimi ne ba, ba ɗora mutane shi ba. Wani abu ne bai cancanci yabo ba, bai cancanci zargi ba. Yanzu ana da wata kaza, ana ganin alama za a yi ruwa, kila ruwa ya kusa zuwa. Wannan ba ilimi ne ba. Saboda haka nan wannan ilimi ne na duniya. Min ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. An al-akhirati wa hum subhanallah. Wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Amma lahira akwai kwanakin can Salisu ya zo min da wata jaka. A ciki sai da dutse ya kai biyar. Ya wannan dutsen malam ka gan shi zai 300,000, ka ga wannan zai 1,000, ka ga wannan bai fi 1,000 ba, ka ga wannan bai fi kaza ba, duk a leda ɗaya. Ya gama ya kwasa ya tafi. Sai wannan ba ilimi ne ba. Ilimin duniya ne, iyakacinsa duniya. In kana maganan wa'annan duwatsun gobe kiyama gaba ɗaya zinari za ka gani kaman filolin na an girgije ƙasa. Ɓarawo ya wuce ce, oh, akan wannan ne aka yanke bin hannu. Wani shugaban ƙasa ya wuce ya ga zinari a jibe ce akan wannan ne na dalilin mutuwan runduna ƙasa. An ce zinari ya bayyana ai ta wuta, ai ta kashe juna. A yau gashi a banza. In ka ɗiba me zai ba? To kaga ashe ba ilimi ne ba sanin su. Ɓata lokaci ne kawai. Ba a yabe ka ba in ka sani, ba a zarge ka ba. Hai. In ka san zinarin ka je ka ɗebo aka yi abin da za a yi, in kai da kyakkyawan niyya ka samu lada. An kuma ka ba da kyakkyawan niyya bai zama tsiya a gare ka. Ka ɗebo kuɗin ka tara ‘ya'yanka su ta shaye-shaye, su yi ta zinace zinace, su yi ta kashe juna da su, kaga ya zama tsiya. In kai sa'a ka ɗebo kila ka yi addini, ka ga ainihin an samu ci gaba addini, amma ba wajibi ne ba. Allah ba zai tambaye ka ba gobe kiyama dinari nawa ka haƙo ka kawo musulunci. Bai tambayan ka wannan. Bai tambayan ka. Saboda haka nan sun san zahirin duniya amma lahira ba su santa ba. Fa aktharuhum laysa lahum ilmun illa bid-dunya. Sai duniya. Wa shu'unuha, ita ko duniya kamar yadda aka kira ta. Fa hiya fiha fahum fiha huzzaqun azkiya. Masananta ne kuma sun goge akan duniya. Yau irin yadda ake fama yanzu ka ga mutum ya kalli dutse na haɗiyan yawo ce subhanallah. Kaga daga nan gurin har zuwa gari kaza duwatsu ne, ainihin meye batir ne, wanda batir ɗin da ake, wanda solar nan da ake kaza shine a kwance a cikin nan. Yanzu yaya za a yanzu mun yi contact da wane ne kaza, mun tafi neman lasi. Duk ku gama nema ku gama tarawa, idan ka je lahira sai a ce man rabbuka to wa ma dinuka.
Ba ce ma haram ne ka sani ba, ka je ka sano, ka je ka yi, ka je ka tara, amma dai ka sa abin da ya wajaba kanka. Wannan ilimin sanin Allah shine ilimi. Ta amma akwai abin mamaki, wannan halittan Allah ne, shi kuma wancan Allah ne. Saboda ga huzzaqun azkiya, ba gashi nan ilimin duniya bai daɗa komai sai tashin hankali. A kullum kashe-kashe zaka ji. In ka je ka dawo zaka ga kuɗin nan suka janyo kashe-kashen nan. Ilimin addini shi ke mayar da mutum bai ɗaukan tsintuwa. Ilimin addini shi zai sa ya mayar da kai baka ɗaukan tsintuwa. Duk inda ka ga tsintuwa, in ka ga tsintuwa masifa ta ga ka. Kana Allah Allah ka tafi baka gani baka faɗa bala'i, zaka biya shi kuɗin sa lahira. Ka ɗauka ina zaka gan shi. Ka tambaya jama'a dan Allah wa izar da ya zubar da kuɗi, ka cewa ba mu sani. Waye zan ba a aje ko shi da a ka tsaya ka dinga zuwa sati sati kila zai zo. Mu kan ba mai karɓa a nan. Wa za ka bashe da fashashen kwai a hannu? Waye zai dai karɓa ya ji ka riƙe kayanka. To sai dai ka samu hukuma hukuma. Inda ita, in ko dama ka san wannan hukuman dama tana nema, haka kawai ma an tada ka kan hanya ce kawo kaza. Ka damƙa mata ka san kuɗin ɗan uwanka sun halaka. Nan ma ka shiga kyas. Bala'i ya ganka an ka tsintuwa a yau. Haka za ka yi ta nema, haka za ka yi ta nema, ka samu littattafan fiqhu za su fitar da kai yadda za ka yi. Yanzu nan huɗu babu ke mu. Tsintuwa ilimin addini ya haramta maka. Yaushe ne ilimin addini zai barka haka make wani mutum ka yabi kuɗinsa? Har abada musulmi baya haka. Ko da ya ce shi musulmi ne, sunan musulmi yake da shi, amma ba musulmi ne ba. Ba musulmi ne wanda zai rafke wani riƙe kuɗi. Ce kai musulmi ne, ce ni musulmi ce a da ya sa maka suna Ahmadu, Abubakar, wane ne, Ɗanladi, waye waye, ana iya sa maka sunan wannan sunan musulmi, amma kai ba musulmi ne ba. A musulunci ina ne inda yake ka rafke wani ka ɗebi kuɗin? Babu. To kai ba musulmi ne ba. Halinka daban. Akwai haziƙan duniya, amma ilimin duniya bai kawo alheri sai dai sharri. Ilimin zamani ba sai dai sharri. Amma ilimin da zai mayar da kai ka baka ɗaukan tsintuwa shine ilimi. Tunda me zai saka ba za ka ɗauke tsintuwa ba? Ana mamaki in ga tsintuwan ba zan ɗauka ba, me mamaki a ciki? Za ka iya. Ka yadda Allah na jin ka? To ina ga mu musulmai za su ce i. Kana da imani Allah na ganin ka? Eh, wallahi na sani. Kana da imanin Allah ya san inda kake? Ce eh. Kana da imanin Allah na da ƙarfi? Ce eh. To ya za ka ɗauki kan wani? In magana ne ka aje ba yadda za ka zagi wani. Idan misali maganan ainihin kayan wani ne, duk inda ka shiga Allah na ganin ka. Yanzu muna cikin masallacin nan, wani na iya ɗauke wani waya ba mu gani ba. Ko? Amma mushkila Allah na gani. Ko kyamara muka sa a nan, ƙarshen ta kyamarar nan ai mata ba duhu. Ai mata ba duhu. Wani kila yana da kayan saddabarin da zai lalata ta. Yi abun da zai. Ba za a gane ba, ta amma matsalar Allah ya gani. In ku Allah ya gani, ina aka nufa sai mai in Allah ya gani, ce a'a za a mutu. Idan an mutu kuma sai kakashe zai kawo magana. Ina da shaidu. Nan inda ka ɗauki wayar shine zai yi shaida. Ƙasar wurin ana zuwa ce ka ɗauki ka ce a'a. Ina hujja Allah na ɗauki wayar. Shikenan Allah ce hujja kake nema ce eh. Amma lalle hujjan nan a sa daga gare ni ce an gama sai a rufe bakinka. Hannunka sai ce ni na ɗauki waya. Ga hannun ga waya. Ƙasar wurin sai ta fito da kai. Gashi ana tasbihi. In ka ga mutum ɗauki ɗan leƙa haka, ɗan leƙa haka, yi haka ba gani ba, yi haka ba gani ba, ila ya tura hannunsa yana ɗauko wani sai ga ka kana mutsu mutsu. Da a ce mun yi imani Allah gaskiya ne, an sa mana imani gaskiya ne Allah na gani, waye zai sata cikin mu? Babu wanda zai sata.
‘Yan tsiraru ne kila za su dage sai satan daga inda aka yankewa ɗaya hannu ko biyu ba su ƙarawa. Dama matsorata ne. To amma a galabiya masu aikata ta'asan da suke aikata ba su san Allah ba. Waɗanda suka yadda da su, malaman da suka yadda su fito su nuna musu wannan ilimin ɗin. Don wani za a kan ƙi iliminsa saboda ba san shi ba, ba san shi malami ne ba. Amma duk wanda ya imani da gaske Allah na gani, ba zai ɗauki kayan wani ba. Sannan ya imani Allah na da ilimi. Da dama ɗan ƙara ya ce bari in tafi kudu, nan an samun ido, komai haram, komai haram, bari in tafi can kudu. To can kudu na Allah ne, Allah ya san ka a kudu. Wani ya ce a nan Najeriya ne, nan Afirka ne za a sa mutum ido, ka tafi America wanka ba ruwanka da kowa, ka tafi London, ka tafi Faransa, nan ma wuraren Allah ne. Allah nan shine Allah can. Ka san tabbas haka, wane gari za ka je ka yi sata, wane dare za ka bi ka yi sata, tun da ka san Allah na sane da kai tun kafin a halicce ka, an tsara ma iya inda za ka yi zirga-zirga. Hakan yi sata, amma ko rashin imani, rashin sanin Allah. Inda mutane sun san addinin musulunci, yadda ake koyar da wannan ilimomi, aka samu malaman addini suka tsaya suka koyar da wannan, ba ka samu mai ɗaukan tsintuwa balle yayi sata. Ba ka samu mai ɗaukan tsintuwa. Tunda dai ka san ina ganin ka, ko ɗan sanda ka gani a gaban ka ko a bayan ka yana zaune, ba ka ɗaukan wani abu. Wanda ɗan sandan nan ƙwaƙwalwar ku ɗaya, kana iya ka basa, kana mai ɗaukan kayan shi. Ka fake shi ka ɗauke masa kulkinsa. Ita ne ma kana dariya. To amma ina gaban nan da ka za ka ji tsoron sata. Da ka ji tsoron sata. Ko ka ritsa shi a wani wuri inda ka fi shi karkace kawo sandan. Sandan nake so kawai. Lami lafiya ka bani sandan ka. To amma Allah kuwa kai ka san faɗa da Allah ba zai yiwu ba. Za ka je can inda baka da komai, ko a nan zai ma baka da komai. Yanzu nan kana tsaye kawai zai cire malaka. Shikenan sai an ɗaga ka, sai an kwantar da kai, sai an jingina ka, a ɗebo abinci a sa ma a baki ka watsa, bai yadda abincin shiga ciki ba. A shimfiɗe kana numfashi sama-sama kafin a jima ka ce gagarin ku. Duk aikin Allah ne wannan. To ashe kaga ilimin addini zai hana dukkan wa'annan abubuwa, illa karantarwa ne take buƙata. Wa'azin kafofin watsa labarai ba zai wadatar ba. Irin wannan karatu namu na huɗu ban juma'a ba zai bayar ba, dole sai an samu malamai masu koyar da tarbiyya. Za ka zauna a gaban malamin ka, irin waɗannan malamai su yawa. A kowane kafa ga su masu koyar da tarbiyya. To ko za a samu abubuwan nan duk za su zama dai labari.
Ne bambancin imani da yaƙini?
E, kusan abu ɗaya ne. Imani, yaƙini, ya imani zai ka yi imani amma baka da yaƙini. Ka yadda akwai abu, ka gaskata, ka yadda akwai abu amma baka da yaƙinin sa. Misalin a ce maka yaƙini, a ce ma an sa doka yanzu ba a yawo da daddare. Sai wani zai gifta haka, kaga an tarwatsa shi da bindiga. Ai ka san da yaƙini an yi dokar dare. Amma don an ce an yi dokar dare, an hana, an turo jami'an tsaro ga su nan ko ina suna nan, wasu ma ɓoɓɓoye suke. Sai ka ce zan je angon ma'azu. Ana kakka je angon ma'azu, kana ce a'a, ka gannai haka, ai ina ganin su. Bul ka bulle, kana bulle nan kana bin gefen katanga, gefen katanga, kuma ka bayyana mai laifi sosai. Ka je kan kwalta ka kura ido, ka je shun ka fita da gudu, but ka tsallake. In ba sa ba inda za ka tsallake ka faɗa hannu wani. To kaga inda wani faɗa ka gan shi a hannu za ka ce gaskiya ne ashe. Amma dan labarin da aka yi na gidan rediyo aka yi imani da shi. An ce an sa doka ba shiga ba fita, ana gargaɗi duk wanda abu ya same shi ba shi ya jawo kansa, ga jami'an tsaro an turo ba sa tausayi ba sa, an ba su umarni su harbe duk wanda suka gani a waje. Duk ba za ka yadda da su ba. Amma kaga an tarwatsa wani a lokacin imanin ba ɗaya ne ba. Go yaƙini ne. To haka.
Ƙarshen wannan rashin yaƙini shi ne yake sa mutum ya ƙarya.
Shi ne, kaga yanzu misali mutum ya imani Allah na ji, a za ya yi ƙarya.
Idan mutum yana da
Misali yanzu da ni da kai kace wallahi tallahi na yadda da abin da ka faɗi. Ko Da a ce ka san Allah na jin ka, ba za ka yi ƙarya ba misali haka. Amma yanzu mutum na iya zama a gaban ka ce wallahi tallahi ni ina nan tare da kai, duk abin da ka faɗi gaskiya ne na da shi. Kuma ɗaya ne daga cikin masu ce rabu da shi, ya ɗauka wai mun gaskata. Wawan banza. Kaga wannan bai imani Allah na ji ba. To haka abubuwa kan mutum ya lokacin da ya auri guda ɗaya cewar za ka samu wa ainihin haziki a duniya amma bai san Allah ba. Harkokin duniya masha Allah. To harkokin duniya ko ba sa raya jama'a, ba sa hana barna, ba su ba da tarbiyya. Addini ne kadai mai ba da tarbiyya. Ilimin addini ne kadai mai ba da tarbiyya, amma ilimin duniya bai ba da tarbiyya. Ai ka je asibiti mana, in ka je asibiti ka samu babban consultants mai zuwa wata-watan nan. Kana zuwa ka je ka same shi da wani ɗanka, ya aka yi mai ke damunsa, Alhaji ce wallahi ranka ya daɗe Allah ya gafarta mala sata yake yi. Ka san likitan da ke ba da maganin sata? Ce a kai ne baka sani ba, ka bari a nemi wanda suka sani. Ce lalan likita wallahi sata yake matsalar. Na rasa yadda zan yi da shi. Na kama shi da hannuna, ni ma ya taɓa min sata, ya yi wa uwarsa sata, yana wa makwata sata. Duk Allah likita ko nawa ne a duba shi. To in kana da gata zai yi waya, sai yi musu yare, yi wata magana ya gutsure wata, yi musu yare, kafin a jima sai ga mutum biyu kila ce an ana na saka ce tashi mu tafi, ai ba komai za a bashi magani, ba nan ne ba, za a bashi magani, wannan ta nan, wannan ta nan, in ka matsa su mutsu ka su saka buhu, mahaukaci ne kai. To amma Allah ba wannan maganan kawai a ce maka sata, albasiru zai iya maganin sata. In kai imani har aka gamsar da kai Allah albasiru ne, kai yadda haka ne, kai yadda da Allah na haka, malam ba da za ka yi mutane sata. To ilimin addini zai maganin wa'annan, amma ilimin zamani bai maganin wannan. Wahum gafiluna an umuri dini wa ma yanfa'uhum fil akhirah, da abun da zai amfane su a lahira. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, wallahi la yablughu ahaduhum bid dunya. Ɗayan mutane kan kai ƙololuwa a duniyarsa, kaga ya san duniyarsa, annahu yuqallibu dirhama, yakan juya zinariya ala zafarihi, farcensa zai sa ya kwankwashe shi. Farce da farce in ya kwankwashe zinari sai ya ce maka wannan zinarin zai kai giram kaza. Wannan zinarin ina da kyau, zinari ne ma ba ƙarfin banza ba ne ba. Saboda sanin da sautin kawai in ya buga sautin ya san shi. Amma da za ka ce masa izajtama alqada'u wal bina'u mal hukubu, kai hatta ko ka bashi amsa qaddama al bina'u ba zai iya rore maka ba. Idan ranko da gini suka haɗu a gini, ce me za a gina? Katanga. Ko menene? Dole sai ya zama sanin ginin daban, zaman sanin kaza ɗin daban. Sun son duniya amma ba su san lahira ba. Farce mutum ya ƙwanƙwashe zinari. Da za ka ɗebo ƙarafunan banza ka ba su ka kai musu ce wannan abun zinari ne, gashi yayi kama da zinari, suna zuwa su ce ina kai ɓarawo ne ma tukuna. Ya ma aka ka zo da wannan? Kuma an sun kai 10, wannan ya zai ce gaskiya ne, wannan ya zai ce ba gaskiya ne, wannan ya zai ce ba gaskiya, ce kai ya aka yi to kuka sani me ya raba wannan da wannan? Ce kai ne baka sani ba, mu mun san bambancin su. Shi yasa ake ce mai bincike ya annaqid, kuɗi zai kwankwasa ce baka kaza ne wannan. To mutum ya san wannan, in an je lahira ba za a kawo zinari da azurfa a ce baka me bambancin wannan ba, ba a kawo ma karafa ka san bambancin. Saboda haka nan duk ilimin ka akan zinari ilimin banza ne, ilimin shirme ne. Ilimin gaskiya da Allah yake neman ka da shi ilimin addini, kuma ba gashi ba kai ba, ba kama ɗauki abin da muhimmanci ba. Wa qad nafa Allahu anhum al-ilma, Allah ya ko wa ma yuhsinu an yusalli, sallah sabai iya sallah ta ku zo ku gani. Wa qad nafa Allahu anhum al-ilma, Allah ya kore ilimi gare su. Ma annahum ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya, fadalla ala anna dhalika la yastahiqu isma al-ilmi, bai dace da sunan ilimi ba, ba mai ilimi ne ba.
Allah sarki mutumin mana wata lokacin da muke magana za a yi asibiti, muka yi magana, muka yi magana, mutane abun ya ishe su, cin mutunci da ake mana asibitoci, menene menene, mu ma mu yi namu na musulunci. Na ce na hannun lokacin da na fusata nake cewa kwano za mu buga, likitocin su zo su dinga koyon aiki a kanmu, ko mun mutu mun yafe musu. Da dai an ne zai duba mutum. Wata mace tana kan hanyar ta zuwa Katsina. Ta ce ta ta yi sallah. Dan take ta ciro ɗan kunnenta da sarƙarta. Ta ce ita likita ce. An yi asibitin tana nan, amma ga wannan ba ta da kuɗi yanzu akan hanya. Ɗaya daga cikin mu yi haka da su kwaca. Yi haka, yi wani haka da hannunsa, sai ce za su kai 50,000 da ɗan wani abu. Muka ce ba mu yadda ba, a kai wa da ya auna mana a wuce, to shi kenan ku je ku auna au. Da aka auna kaɗan suka wuce. Amma da ya ɗaga kawai haka yi kwacan mai sai da zinani haka ya ce wannan zai kai 50,000 da ɗan wani abu kila. Kila kaza. Ba su wuce muka ce to ba mu yadda da awonsa ba, a ba wani je auna. Tunda muna wasa da shi. Malam da aka je bai wuce ba. Ɗan kaɗan ya wuce. Ta maka ga mutum ya san kan ƙarfe wannan kaza ne amma bai san sallah ba. In sallah ta kwaɓe masa sai dai ido ƙarshen ta dai ai diri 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 a je a dawo a sake ta. An faɗi ba nauyi. La yastahiqu ismal ilmi wa la yastahiqu sahibuhu an yusamma aliman. لأن العلم إذا أطلق فالمراد به علم الشرع. Inda aka ce ilimi aka yi shiru to ilimin shari'a ne. Wa idza mudiha al-ilmu in an yaba wa ilimi fal muradu bihi ilmu shar'i. Fa aina hadha min alladhina akkasu al-amra, wanda suka juya abu wa ilimin zamani shi da ilimin shari'a ba ilimi ne ba. Wa ja'alu al-ilma ad-dunyawiyya huwa al-ilm. Ilimin duniya ne ilimi inda al-itlaqi. Wa khala'u ala ashabihi alqab al-madahi, suka bawa masu wannan ilimi laƙabobi na yabo na girmamawa, ma'a annahu fil galibi ajhalu khalqi bi umuri dini. Ban tana mu Hausawa dama sai hatta karin magana ake buga ta Hausa kuma har gobe ita take ce ta malam ba ta wuce abin. Don haka malamin addini wannan ba kawai da kai harkokin ku kai kamata da shi. Ko an je an same shi ya kice ce muku amin. Amin, Allah ba da lada, Allah ba da lada, amin ka, amma fa abun yayi kyau. Lallai. Yanzu ne haka, amma da ba haka ne ba.
Ƙarƙashin wannan huɗuba, ilimin addini shi ne kaɗai ake biya.
Eh, shi ne kawai, in dai shirya ne ake nema a samu tarbiyya a gida, a samu tarbiyya a ƙasa, a samu ilimin addini. Shi zai mayar da mutum mai tarbiyya mai ɗa'a. E, na yi, bari, na bari. In yi ce maka kaza ne ya tafi, ba ka shakka shi. Wannan abin da ya gaya maka haka yake. Amma in ce maka kaza an jima, hatta ce aka to yanzu za ka zauna babu ƙarya, ai ba za maka iya rayuwa ba. A gaya ma kaza an ka ritsa mutum ka ce masa ka ce mana kaza kaza gashi kuma ga abin da kai ka dai kirkire da dare ce kai da kirkire tsiya kake sai kirkire da to kai haƙuri an gama. A ilimin addini ko za ce to daga nan an soke ka daga cikin mutane. Ba a ƙara wata magana ta kirki da kai. Labarin zai yi tsawo. Wa qad hamalahum ilmuhum. Ilimin zamani ya kwashe su haza alal gururi bisa girman kai. Wal istighfari fil ardi wa inkari wujudil khaliqi, hatta kai wasu sun ce ba Allah ma tukuna. Wannan ma Allah da ake shan wahala, wahala ake sha. Don yanzu akwai wanda in ya kalli masallacin nan sai ce kai wannan masallaci an kashe kuɗi a banza, da dai supermarket aka yi. Har ya kalli baya je dawo sai ce gaskiya inda supermarket aka yi da an ci gaba. Ka tara kuɗi a yi wannan abu aka. In ya kalli nan ƙasar nan banda inda za a fidda titi a fidda rumfuna kawai baya komai. In ya koma sama ya ce kaga da haka da an ci gaba. Amma wannan addini a cikin mu ba ma sai an je waje ba, ko ka je kana nemo sa wata waje nan wurin. Ina ganin waɗanda sofa market aka yi da an yi biyo inda suka yi. Amma a narka kuɗi, a narka kuɗi haka saboda sallah. Aka zama ɗan wuri kaɗan ma bayan isa ba. An ya isa. Me za a yi da wurin ƙato haka? Har za ka ga ana zagon ƙasa wa wurin. Zagon ƙasa. Haza ba ma ilimin kwana ina janyo girman kai.
Wujudul khaliq. Faha me ke da faha hiya shiyu'iyya kaga gurguzu nan ba. Wal ilmaniyya al yawma tunkiru wujud Allah. Ilimin ya kai su, falsafa ta kai su, hatta kai suka ce Allah ma babu, wahala ake kawai. Kuma abun mamaki suka koma bautan gumaka. Su mene su Aristo su afara duk gumaka suke bautatawa. In ka bibiya daga gindin gumaka suka samu duk fasahan nasu na gumaka ne. Wa tastakbiru bi ulumiha, tana girman kai da iliminta ala ibadillahi. Wa taktari'u alatad dimari, a kullum banda tunano abin da zai halaka jama'a. Mutum tinkawa yake yana da abun da zai halaka duniya. Musulmi ya taɓa tunanin wannan wanda zai je lahira, ai kana tsoron ka sadu da Allah kai kisan kai. Saboda duk mutumin da yi dalilin wani ya halaka, ka ɗauka ka sa masa wani abu ya fashe, haka ba zai je gobe kiyama da hannunsa da kwanyarsa na zuba. Ga ainihin tsaginsa yana tafiya, haka tsagin zai tafi ya biyo shi rakwacam rakwacam. Ran da aka tsayar da kai sai ga wani na zuwa. Ana zuwa sai ce mala'ika ce ta shiga wanda ya sama bom can, ga wanda ya tarwatsa ka. Shikenan ka tashi ka bi shi, ka zo ka ce Allah ka tambaye shi me na yi masa. Ga kaina ina riƙe da kansa a hannu, ina tattare kwanyan, me na yi masa? Gashi ya kashe ni Allah, amin shari'a tsakanina da shi. In dai ka taɓa kisan kai to wallahi ka kwana ka tashi akwai wani a gaban ka. Sai dai in an ji an warware. Sai inda ka gabatar da kanka ce to fa ni na kashewa ne. Don haka ina neman a tsarkake ni. In sun yafe ma ka biya su diya. Ka je kai kafara in sun yafe ma. In kuma ba su yafe ma ba kai ma a kashe ka maimakon sa. In kuma ba haka ba to kana nan kwa cikin wannan haɗari. Balle ka kashe mutane da yawa. Za a gabata kai duk duniya na kallo, aljanu da mutane, ko aljani ka cutar zai zo gangaro ce ka cuce ne rana kaza. Wanda ya imani da Allah zai yi kisan kai? Ba zai kisan kai ba. Mutum ɗaya in jinjiri in ka kashe to jinjirin na haka zai zo. Aya kan haka ma aya ta sauka. Wa idal mau'udatu su'ilat. Karamar yarinya ce da aka binne ta da ranta, shikenan gobe kiyama maimakon ma a ce ma kai ya aka ka binne ta da ranta. A'a, ita ma za a tambaya, ke ya aka yi haka? Gashi baki sallah ba, baki azumi ba, baki menene ba, kuma ya aka kika shiga rami aka kai ki rami kika binne, wacce tsiya kika yi wa iyayenki? Ce to a tambaye su. Ni ma dai ban san abin da na yi ba. Amma kila su akwai ƙarin bayani a gare su. Malam, wani bayani za ka ƙara? Wanne bayani za ka ƙara? Hai kuma shikenan. Sannan sakamakon wannan kuma da zai biyo nan kuma an zo kes ɗinsa. Kila Allah ya yafe masa, ina neman ladansa da zai tattara ya je wajen awu. Yana gudun zunubinsa in yana da shi. Gaba ɗaya idan ladan mutum ya ƙare za a ɗebi zunubin wani a dinga ɗora wannan. Kaga ƙarshen ta aka ɗauki gudun laifukansa aka ɗora ma shi ya zama ba zunubi, a wuce da shi tafi aljanna, kai kuma kana nan a tsaye. Me ya kai ka kisan kai? A duniya duk yadda za ka yi a duniya daga cikin manyan laifukan da ya zama ka zama nesa da su, kai nesa da kisan kai. Duk inda rikici ya taso ka kauce, in ba rikicin shari'a ba. Wannan kuma wani abu ne daban da sarkin musulmi a ciki da waye da waye da waye, an riga an yanke ga yadda za a yi shi kenan.
Wannan shiga ƙarƙashin likitoci da suke zubar da ciki.
Ai ko ina ma ƙasa in an ce za a yi ɗaiɗai, ai wannan wurin ba zai ishe mu ba yau. Gobe ma albarka. Iyaka ce wannan gashi nan dai mutum shi ya san kansa. Kana yi ne? Ni dai ban san kai likita ne ba. To ka rufa kanka asiri, ko likita ya dai ka san kanka. Da kana ka zubar da ciki ka yi wani da oho Allah Nana. Ya dai gani, ya ji, yana da sani, kuma ina da iko. Sadaka na yanzu tsakanin mutum da Allah ko waye shi. Ko ta wanne hanya kai salwantar da ran mutum, Haba mai waya kuma aya wani yayi yawa. Duk mai waya ya kashe, na san akwai baki. Wa min al-kaf me yake da suna tastakbiru to wa iya wanda ya kirkiro wa'annan bindigogi. Da wa'annan bindigogi masu sarrafa kansu. Da wanda ke raba su, da wanda ke shigo da su. Su kuma fa kaga ilimi ya haifar da sharri. Wa min al-umam al-kafira man ankara ilmu rusuli, daga mutane akwai wanda suka karyata ilimin manzanni. Wa gatarra bima indahum, suka rudu da abin da ke wurin su na ilimi. Har cewa aka ce ai ilimin annabawa ilimin zato ne, ilimin yaqini shine ilimin hankali. Falamma ja'atuhum rusuluhum, yayin da manzanninsu suka zo musu bil bayyinati farihu bima indahum, suka dinga murna da falsafar da suke da ita min al ilmi wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un. Ibnu Kathir akan wannan aya ce wa zalika li annahum lamma ja'atuhum rusulu, da manzanni suka zo musu suna kira bil bayyinati wal hujajil qati'ati wal barahin damigati, da dalilai ainihin ingantattu, lam yaltafitu ilaihim, ba a kalli manzannin ba, wala aqbalu alaihim, saboda girman kai su suna da falsafa. Wastaganau bima indahum, suka wadatu da abun da ke wurinsu min ilmi falsafati fi za'mihim, a amma ja'atun bihi rusul. Innal ilma shar'iyya, ilimin shari'a alladhi ja'at bihi rusulu fihi salahul ibadi wal biladi. Shine gyaruwa, shine zaka ji tsoron Allah, shine zaka ji tsoron saduwa da Allah, kai ne za a sawa doka ka bi. Amma mutum bai san Allah ba, bai san addinin musulunci ba, bai san lahira ba, sunanta yake ji. Za a tashi ba za a tashi ba, shi dai gashi nan a tsakani. To wannan me ba ya aikata ba. Amma wanda ya san Allah, ha wane mutum? Amma ulumul bashari, amma ilimin dan adam wa muktari'atihim, fal ghalibu anna fiha dimar, halakarwa ne, kisa ne, sara suka ala haddi ba ya quluna. Wai ana cewa yanzu an ci gaban da ba a ce kawo handset. Sai mutum na tafiya na irin katon handset ɗin na falo, sai daga hannun a ƙasa. Kat kawai a ɗauki handset ɗin. Akwai wata magana, wai ƙananan alhaki ne masu tsaya su tare nan ga buhu sata a ciki. Sata a ciki. Wannan ƙananan alhaki ne. Cikin gari fa nan. To kai wanda karanta addini zai haka? Ba irin jika-jikan nan ba, ya je islamiyya bai gama bai gudu. Hatta islamiyyar kanta ba a irin islamiyya ake koyon irin wannan ilimi ba. A ilimin nan ba ta bakin wani abokin na ce ilimin da ake karantarwa daga tsaye. A'a, sai ka je gidan mutum ka zauna a gabansa ya baka tarbiyya shekaru, dan ne ake samu ilimin wannan tarbiyyar. Amma wannan ilimin syllabus, wannan ilimin syllabus bai bada wannan. Ilimin syllabus bai bada wannan curriculum ala haddi ma taquluna, bai bada wannan tarbiyya. Sai dai ilimin da zaka zauna a gaban malamin addini baka suna nan da sauran har gobe. Wa ihlakil harsi, wannan ilimi shi zai halaka amfanin gona da dabbobi. Da ai ba mu san ana kashe shanu ba, ana kashe masu ana kashe duk ba sani ba, amma yanzu ga zamanin nan wannan makamai nasu yi haifar da haka. Kama huwa alwaqi'u al-yawma min al-aslahati al-fattaka, makamai masu bari, wal qanabil al-mudammira. Wa ulumu shar'i, ilimin shari'a tu'arrifu billahi, na sanar da mutum Allah wa daril akhirah. Iya nan ka tsayar kunnan nan guda biyu sun tsayar da kai. Ka san Allah, ka san lahira. Amma ba kaman yadda na faɗin nan ba, wai na sanar da kai Allah, na sanar da kai lahira, ina wane ne? Ai sai ka zauna tukuna an ce ma waye Allah, yaya sunayensa, yaya siffofinsa, yaya aikinsa, yaya kaza ɗinsa, yaya ya tsara kaza. Za ka zauna gaban malami sanar da kai wa'annan siffofi, sanar da kai wa'annan sunaye. Hudu kawai na faɗi: as-sami'u ko al-basiru, ala alimu, al-qawiyyu ko al-qadiru, al-qawiyyu. Shi ma ba wani bayani na ku zo ku gani ne ba, amma dai kwatantawa ne. In ka yadda da wannan, ba yadda za a yi ka kashe mutum.
Kai ba yadda za ka saba wa Allah, in ko ka saba Allah ma sai ka koma ka istighfari. Ko ƙarya kai sai ka rasa inda za ka sanya rayuwarka. Tunda dai ka san ya ji. Wa ulumu shar'i tu'arrifu billahi wa daril akhirah wa ulumul bashari fa. Ainihin wa taqaniyatuhum da fasaharsu ya galibu annaha tab'asu alal gurur, tana sanya mutum girman kai, wal jahl billahi wa sunanihi al kauniyya wa tunsi al akhirah, na mantar da lahira. Hatta laqad balagal amru abu ya kaifa bi ba'dihim an yakhda lahu nusus shar'i. Afala yuqbalu, ta kai ainihin ba zai yana lankwasar da nassosin shari'a sai sun dace da zamani. Nusus shari'i illa ma yu'ayyidu hu al-ilmul hadith bi za'mihi kama fa'ala ulama'ul kalami min qablu haythu akhda'u nusus ash-shar'i liqadaya al-aqli, inda suka sallama wa qadayan hankali, ma'ana matsalolin hankali zan shiga wani wadi, wa qalu qadaya al-aqlu yaqiniyya, haka suke cewa in dai hankali ne to tabbas ne, amma maganan Qur'ani hadisi zanni. Kadhalika qala alladhina min qawlihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Nas'alu Allah lana wa lakum al-ilma an-nafi'a.